Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin littafin hikayar Sindbad mai teku da Sindbad ɗan dako, wanda wannan hikaya mun ciro ta ne daga cikin littafin Dare 1001. A littafi na farko mun ji, a shiri na farko mun ji yadda Sindbad ɗan dako ya zo har ya sadu da Sindbad mai teku, wanda shi kuma Sindbad mai teku ya alƙawarta a gare shi cewa zai ba shi labarin tafiyarsa tare da shi da waɗannan attajirai da ke a cikin wannan falo. So kafin nan kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu fara karatun kamar haka. Tafiyar Sindbad ta farko a cikin teku. Sindbad ya ce, "Mahaifina attajiri ne na gaske mai ji da silalla, dukkan mutanen gari na son shi saboda yawan kyautarsa da kyawun ɗabi'unsa. Babban abin da ke ba mutane mamaki game da mahaifina shi ne duk da tarin dukiyar nan tasa baya da girman kai ko kaɗan. Ban girma na yi wayo tare da mahaifina ba, ya rasu lokacin da nake yaro, ya bar mini gadon tarin dukiyarsa da gidaje da gonaki. Kasancewar ni kaɗai ne ɗan da ya haifa, da na girma na yi wayo sai idona ya buɗe da kuɗi, na shiga cikin dukiyar nan ina bindin-bindin, ba na cin abinci sai lafiyayye mai kyau mai tsada, haka ma abin sha. Sutura kuwa sai irin ta 'ya'yan sarakuna nake sanyawa, wurin da nake kwanciya kuwa ko sarauniyar duniya duka sai haka. Na yi abokai da yawa, kullum sai in ta kashe musu gara suna kwasa a fayu, su kuwa sai su ta zuga ni suna tara mini ƙasa ina hayewa. Ina jin daɗi, ni ko na ci gaba da facakarar dukiya, a tsammanina ba za ta taɓa ƙarewa ba. Haka na dawwama tsawon wani lokaci har aka wayi gari ran nan ko dirhami bai rage mini ba. To wanda ma ya tattali dukiya ya ya ƙare da ita, balle ni da na shiga ɓarnatar da ita. Ko da na farga lokaci ya ƙure mini, domin ban da gidan da nake ciki babu wani abu da ya rage min na dukiya. Hankalina fa ya tashi, ga abokaina duk sun guje mini saboda ba ni da sule. Dama an ce ƙuda ba ku biyan mai kayan gawai, ban ga laifinsu ba, don hannu mai miya ake lasa. Wata rana na yi zaune zugum ina tunanin inda zan sami ɗan dirhamin da zan sayi abinci, sai maganar shugaba Sulaimanu ɗan Dawuda, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, wadda nakan ji mahaifina yana yawan karantawa ta faɗo mini. Gwamma abu uku da abu uku, gwamma ranar mutuwa da ranar haihuwa, gwamma kare mai rai da mataccen zaki, gwamma shiga kabari da baƙin talauci. Da na tuna da wannan magana sai na tashi na tattara 'yan sauran komatsan da na mallaka, har da suturata duka na kai kasuwa na sayar a kan kuɗi dirhami 3,000. Niyyata in bi fatake in shiga duniya wurin fatauci, domin an ce babu maraya sai rago, kuma sai an nema akan samu. Ya ce da na tuna da wannan magana sai na tashi na tattara 'yan sauran komatsan da na mallaka har suturata duka na kai kasuwa na sayar a kan kuɗi dirhami 3,000. Niyyata in bi fatake in shiga duniya wurin fatauci, domin an ce babu maraya sai rago, kuma sai an nema akan samu. Kamar yadda mai waƙa ke faɗa a cikin waɗannan baitoci, sai an sha wuya akan sha daɗi, ku ji mai neman kuɗi duka sai ya sha wuya, mai son jauhari a teku yakan zan mai nutso, mai son dukiya yakan shiga can duniya, kowacce a kan gado zai samu dukiya, wannan ya zama abin yi wa dariya. Na tafi wurin madugun fatake na gaya masa niyyata ta bin su, na nemi shawara gare shi akan hajar da ya kamata in saya in tafi da ita. Bayan ya gaya mini hajar da zan saya, na tafi kasuwa na sayi dukkan abin da ya faɗa mini, na kai gida na ajiye, ina jiran ranar da ayarin fatake zai tashi. Da ranar ta zo na kwashi kayana muka shiga wani babban jirgi tare da fatake, muka faɗa teku muka tasarwa birnin Basra. Muka isa lafiya muka ɗan taɓa ciniki a nan, daga nan kuma muka shiga jirgi muka tsunduma cikin teku gaba da baya, dama da hauni.
Ba abin da mutum ke gani sai ruwa. Muka yi ta keta ruwa kwana da kwanaki. Idan muka tarar da gari a bisa tsibiri, sai mu yaɗa zango nan, mu ɗan taɓa ciniki, sa'an nan mu yi gaba. Haka kuma muka kasance muna tafiya cikin teku har wata rana muka iso ga wani ɗan ƙaramin tsibiri mai yawan tsire-tsire da furanni masu ban sha'awa. Ga ƙoramu na gudana da tsuntsaye na shawagi. Kai, wannan tsibiri da kyawu yake, ka ce shi wani yanki ne na aljanna. Madugunmu ya ce a sauka a wannan wuri a ɗaure jirgi. Aka tsayar da jirgi bakin gaɓa, kowa ya sauka. Da yake lokacin hunturu ne, sai wasu suka kunna wuta domin su ji ɗumi, wasu kuma suka dafa abinci, wasu kuma har da ni muka shiga zagaye wannan tsibiri domin kashe ƙwarƙwatar ido. Muka shagala muka sakankance a cikin wannan yanayi. Can ba zato ba tsammani sai muka ji Madugu na ƙwala mana kira da ƙarfi yana cewa, "Ya ku jama'ar fatake, ku yi gaggawar ceton rayukanku, ku komo cikin jirgi da sauri, ku sani, wannan wuri ba tsibiri ba ne face doron bayan wani ƙaton kifi da ya yunƙuro domin shan iska. Ya daɗe a haka shekara da shekaru har rairayi ya taru a bayansa, tsire-tsire suka fito. Wutar da kuka kunna ta ƙona shi, zai nutse cikin ruwa tare da ku. Ku yi sauri ku tsira da rayukanku kafin ya nutse da ku cikin ruwa." Waɗanda suke kusa ga jirgi suka watsar da abin da suke yi, suka faɗa cikin jirgi babu shiri. Amma mu da muke nesa ga jirgi, kafin mu kawo wurinsa sai muka ji tsibirin nan ya yi girgiza, ya yi ƙasa da mu cikin ruwa. Tozayen ruwa suka haɗiye mu, muka nutse cikin teku. Dukkan mutanen da muka nutse tare da su suka hallaka. Amma ni da yake Allah ya nufe ni ina da shauran shan ruwa a gaba. Wajen buge-buge na sai na ji na bugi wani gungumen icce, na yi ƙarfin hali na kama shi na haye. Allah ko ya sa iccen nan ya taso sama da ni, na yi kwance bisansa ina iyo da ƙafafuna, iska na ingiza ni. Na hangi jirginmu can nesa ƙwarai yana tafiya da waɗanda suka tsira, na ga ko na yi kira babu wanda zai ji ni, don haka sai na dogara ga Allah, na yi ta kallon jirgi har ya ɓace daga ganina. Daga nan sai na sakankance ga halaka, na kasance bisa wannan icce, tun ina iya iyo da ƙafafuna har ƙarfina ya ƙare, na gaji na bari, na yi kwance kawai ina jiran mutuwata. Duhun dare ya lulluɓe ni cikin wannan hali, iska da raƙuman ruwa suka yi ta tafiya da ni cikin daren nan har gari ya waye. Allah mai girma ɗaukaka ya nufi iska ta tura ni kusa ga wani tsibiri mai yawan itatuwa. Wasu daga rassan itatuwan nan suka sunkuyo cikin ruwa, na yi ƙarfin hali na kama reshe ɗaya na hau saman bishiyar na sauka cikin tsibirin. Da na miƙe tsaye domin in yi tafiya, sai ƙafafuna suka ce ba su san wannan ba, sanyi ya kame su da mijirya, sun kumbura suntul. Na yanke jiki na faɗi ƙasa kamar matacce. Jikina ya ɗime, daga nan sai wani duhu mai tsanani ya mamaye idanuna, tunanina ya tsaya cik, ban ƙara sanin abin da nake ciki ba, ashe suma na yi. Ban farfaɗo daga suman da na yi ba sai da gari ya waye. Bayan rana ta fito ta fara koɗa ni, zafinta ya sa na farfaɗo. Na tashi zaune na dubi ƙafafuna, na gansu har yanzu a kumbure. Da na ga dai babu dama in miƙe tsaye in yi tafiya, gashi kuma cikina na ta kiran ciroma. Sai na fara rarrafe kamar ɗan yaro ina tsintar ‘ya'yan itace da suka faɗo ƙasa ina ci. Hakan na kasance cikin wannan tsibiri tsawon wasu kwanaki, na fara samun ƙarfin jikina. Da na ga yanzu ƙafafuna sun saɓe ina iya tafiya, sai na sami wata sanda ina dogarawa, na riga zagaye tsibirin nan ina kallon abubuwan da Allah mai girma ɗaukaka ya halitta a cikinsa. Wata rana ina cikin tafiya a wannan tsibiri, sai na hangi wata dabba can da nisa a bakin teku. Da farko na ɗauka ko wata dabbar ruwa ce ta fito shan iska. Da na ƙara matsawa kusa sai na ga ashe godiya ce a ɗaure gindin turke. Na yi mamakin abin da ya kawo macen doki wannan wuri, ga ƙarin mamaki na kuma har an yi mata turke. Idan ba ɗan ɗan adam ba, wane ne zai yi wannan aiki? Na nufi wurin wannan godiya, tana gani na sai ta fara haniniya tana rimi, tamkar za ta kuɓuce daga turkenta ta turmurmuje ni. Ina ganin haka sai tsoro ya kama ni, na juya da baya zan bar wurin kenan. Sai na ga wani mutum ya yi ɓut ya fito daga cikin wani rami.
Ya kuwa nufo ni da wani dogon mashi riƙe ga hannunsa, yana mini tsawa yana cewa, "Kai, wane ne kai? Me ya kawo ka wannan wuri?" Na nufi wurin wannan godiya, tana gani na. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku hikayar Sindbad mai teku da Sindbad ɗan dago daga cikin littafin Labaran Dare 1001, sabuwar fassarar Ibrahim Malumfashi, Ɗalla da Haruna Bukar Mada da kuma Bukar Mada, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Na faɗa muku wani littafi gaskiya ba zai dinga yin tsayi ba, za mu dinga kawo shi guntu-guntu ne saboda shi kullum za mu kawo, insha Allahu ba za mu taɓa fashi ba har mu idar da wannan littafi. Mun ba ku lafiya.